Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafi mai suna Hikayoyin Shehu Jaha. Matar Shehu ta ba shi wani alharini da ta saƙa don ya kai kasuwa ya sayar mata. Sai waɗansu 'yan kasuwa masu son banza suka yi nufin su saye shi da muguwar arha, saboda haka suka haɗa baki da 'yan uwansu kan cewa kada wanda ya taya yankin fiye da farashin da suka ƙayyade. Da Shehu ya fahimci makircin da suka ƙulla, sai ya faɗa a ransa cewa tun da dai haka za su yi mini, ni ma ya kamata na mayar masu da martani. Daga nan sai ya tsinci wani kan raƙumi da aka yar a juji, ya kawo shi gida ya nannaɗe shi cikin yankin alharinin, sai ya zamana kamar wani yadi ne mai yawa. Sai ya tafi kasuwa da shi. Ko da 'yan kasuwa suka gan shi, sai ɗaya daga cikinsu ya yi masa tayin wulaƙanci. Sai Shehu ya yi shiru yana tunani, sai wata zuciyar ta ce da shi, ai kuwa wannan farashin idan aka kwatanta shi da ainihin yadin, ya yi daidai da yadda ake buƙata. Sai ya ce, kawo kuɗin. Sai mai saye ya yi mamakin yadda za a sayar da wannan yadi mai tarin yawa a kan wannan kuɗi kaɗan. Sai ya ce da Shehu, shin kuwa wannan alharinin a gidanka aka saƙa shi ko a wani gari daban? Ni fa ina tsoron ko akwai wani abu a cikinsa. Sai Shehu ya dube shi gada-gada ya ce, akwai kan raƙumi a cikinsa. Sai mutumin ya lissafa kuɗin ya ba shi. Shehu kuma ya karɓa yana cike da murna saboda ganin ya fita daga halin da yake ciki na tsananin matsi. Ko da mai saye ya warware alharini, sai ya ga wani ƙaton kai na raƙumi a ciki. Sai fa ya garzayo wajen Shehu ya ce da shi, yanzu kana ganin ya dace ka ha'ince ni, ka ce da ni babu komai a cikin wannan alharini? Sai Shehu ya amsa masa yana mai yin dariya, to da a ce tun asali ka yi nufin sayen alharinin bisa farashinsa na gaskiya, da ka fa'idanta fiye da yadda ka yi ƙoƙarin sayen sa da arha ta hanyar dabara bayan matata ta ci baƙar wahala wajen saƙa shi. Amma sai ka nemi ka yi wasa da hankalina ka yaudare ni, saboda haka ni ma na biyo maka ta hanyar da ta dace da kai. Bugu da ƙari kuma, ni ban yi maka ƙarya ba, domin na faɗa maka cewa akwai kan raƙumi a cikinsa, na bayyana maka dabarar da na yi, sai kuma ka saye shi da halinsa. Saboda haka ba ka da abin da za ka ce da ni.